Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 6 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna roƙo ga mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin da ya gabata, ƙasar mu ta tsinci kanta cikin wani halin gaba kura baya sayaki sakamakon jerin takunkuman da aka garkama mata a dalilin yunƙurin karya lagon demokaradiyya ta hanyar yin garkuwa da shugaban ƙasa zaɓaɓɓe a demokaradiyyance, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da kuma iyalinsa. To a farkon wannan shekara ta 2024, to ina ganin uwayen lattijawa sai dai su rungumi ƙaddara sakamakon wasiƙar da babban ma'aikatar nan wadda yake ita ma waɗannan sojoji suka maida ta saniyar tatsa, cewa da Caisse Nationale de Sécurité Sociale, ta fitar, inda ta nuna cewa saboda rashin wadataccen kuɗi cikin bankuna da kuma raɗaɗin tattalin arziki da takunkumi ya jayo mu wannan ƙasa tamu, to fa ba su da halin da za su ci gaba da bayar da waɗannan kuɗi irin na musamman da ake ba tsofaffi waɗanda suka yi ritaya. Shi kuma kowa ya san wanda ya yi ritaya mutum ne abin tausaya ma, domin ya kwashe shekara da shekaru yana bauta ma ƙasa ta hanyar zuba-zubar da ake yi tsakanin ma'aikatun gwamnati da har ma masu zaman kansu waɗanda suke zuba wasu kuɗaɗe sakamakon albashin ma'aikata da suke biya. To Caisse Nationale de Sécurité Sociale ta fa shiga cikin wani mawuyacin hali. A kwanakin baya, idan ba ku manta ba, mun gaya muku irin koma bayan da take fuskanta wajen samun kuɗin shiga. In aka kasa kashi uku cikin abin da take samu can farko, to ko rabin kashi ba ta samu idan aka kwatanta da halin da ake ciki a yanzu. Ba Caisse Nationale de Sécurité Sociale kaɗai take bisa hanyar durƙushewa ba, har da kamfanin gidan wuta Nigelec, wanda kowa ya sani, shi ma waɗannan sojoji sun maida shi saniyar tatsa, da kuma kamfanin gidan tambola da aka sani da suna Lonani. Yiwa ai sai in mutane ma suna da kuɗi suke jin daɗin su je su yi moɗi. Shi ma wannan kamfani yana nan ya shiga cikin halin ha'ula'i, yana fuskar tagayyara saboda wurare ne waɗanda ake samun kuɗi. To su kuma waɗannan sojoji idanunsu liƙe, ko ina surmuka hannunsu suke yi ina ke da kwai kuɗi. Buƙatar su dai a ce gar su kumyata su yi abin da za a ce a'a, ai sun kai wata kaza suna biyan albashi. Da kuma ma'aikatar nan mai kula da gyaran hanyoyi wadda ke amsa kuɗin péage, wadda aka sani da suna FER. Ita ma wannan tana bisa hanyar durƙushewa saboda rashin shiga da fitar motoci, musamman ma masu shigowa daga ƙasashen waje. Ganin cewa zarga-zarga ta kasuwanci sai a hankali. To wannan babbar alama ce wadda take nuna cewa ko a so ko a ƙiya, waɗannan sojoji sora ƙirs domin ƙarshen tuka-tuka bakin tuk. Daman sai da ruwan ciki ake shan na rijiya. A wani labari na daban sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna taya al'ummar ƙasarmu ta Nijar juyayi na abubuwan da kenan suna kwaruwa nan da can cikin ƙasarmu ta Nijar sakamakon taɓarɓarewar lamarin tsaro, wanda babban dogarin da shugaban ƙasa cewa da General Tchiani ya zama ummal haba'isan haddasa matsalolin da Nijar take nan tana fuskanta sakamakon ingiza mai kan turuwa da wasu masu mayya-mayyan garan bubu Da su ma da yawa daga cikinsu a halin yanzu tuni sun fara nadama. To yanzu abubuwan ga da muke ji cikin silima, cikin filim, ko kuma muke jin su a ƙasashen Burkina Faso da Mali. To yanzu sannu a hankali ga su sun fara zo mana cikin wagga ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Jiya wajejen ƙarfe 8 na dare a wani gari da ake kira da suna Cawa da ke cikin gundumar Gwatai cikin jihar Tillabéri, an yi ruwan bama-bamai a kan wannan gari wanda ake ce ma halbi bisa kan mai uwa da wabi, ko kuma jikwa bisa kan mai tsotsai. Wasu sun rasa rayuwarsu, wasu sun rasa dukiyarsu, wasu sun bar matsugunansu sakamakon barazanar da ƙungiyar nan ta JNIM take nan tana musu na su yi maza su fice cikin gaugawa su bar garuruwansu na ainihi. Abin tambaya a game da wannan lamari, shin su wane ne suka yi ruwan bama-bamai? Da gangan ne aka halbi mutanen waɗannan gari? Ko kuma a'a, 'yan ta'adda ne aka halba? Kamar yadda a duk lokacin da irin wanga abu ya faru a ƙasashe irin su Burkina Faso da Mali, ko da akan talakawa bayan Allah ne sai a maida su 'yan ta'addan ƙarfi da yaji. Shin jirgi ne na Nijar ya yi wannan aiki, ko kuma na ƙasar Mali ne, ko kuma Burkina Faso? Ko kuma a'a, ta barazana ce irin ta daban, bari a yi wani abu don dai a yamuce a ce babu lahiya, ko kuma a nuna waɗannan sojawa na ƙasar jamhuriyar Nijar sun kasa kawo kwanciyar hankali da tsaro, wanda hakan za ya sa a fara tunanin tunda sojawa sun kasa, bari a yi ƙoƙari a samo sojojin haya, ko kuma ƙaƙa abin yake. Shin ina labarin ƙungiyar nan mai magana da sunan 'yan asalin jihar Tillabéri, wacce ta a wani lokaci ko cida aka yi tarnatsa ta kwaɗu, sai sun yi taro a gidan al'adu na Jada Seku, su ce ana musguna musu, su ce ana kashe su? A wani lokaci da jami'an tsaro FDS suka kwararo 'yan ta'adda waɗanda suka shige cikin wurin nan da ake haƙar zinariya da ke cikin da'irar Tammu, wanda kowa ya ji wata ƙungiya da ake kira M Soixante ta yi sanarwa da kuma Tournons La Page. Yau muke jira M Soixante ta hiddo rahoto, gobe muke jira, jibi muke jira, har yanzu ba batu ba labari. To ya kamata M Soixante da su Tournons La Page da wannan ƙungiyar nan ta mutumin nan wanda da an yi ɗan motsi ya hito ya ce yana magana da sunan 'yan asalin jihar Tillabéri. To ga inda muke son ku hito ku yi mana sanarwa. Wane ne ya halbi mutanen garin Cawa a jiya? Wane ne ya musu ruwan bama-bamai? Jirgin wace ƙasa ne? Akan wane dalili ne? Shin talakawa ne aka yi ma wannan aika-aika, ko kuma a'a, su ma dai 'yan ta'adda ne? Muna buƙatar a yi binciken ƙwaƙwaf. Ehehe, ashe baba ma da baba ne, in ji yaro da ya ga uban shi na tsalle lokacin da soji ke ba shi kashi saboda bai biya bodo ba. Ko kakin mu karkare shi wannan shiri, wannan zakkuwa ta Ibrahim Yakuba gatta ba mutane mamaki, saboda shi shugaban jam'iyyar siyasa ne. Bambam da saura da ake son su zo a walakanta su. To akwai wani daman shiri na musamman waɗanda maƙiya demokaradiyya suke nan suna kitsawa. To sai Ibrahim Yakuba ya masa abin nan da ake cewa ko da Kaduna ban kawuri kuma kihi na ganin ka mai jan gora. Wagga ƙulla-ƙulla da wagga mirɗa-mirɗa da wasu suka yi, ai wai ɓadda idon 'yan kallo, ai wani bumbun kari ba ta ci ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.